Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC wanda muka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, muna ta faɗin kasa wannan tun kafin a zo nan.
Sardauna ba matsoraci ba ne, idan ya ce PDP zai yi, PDP za ta karɓe shi ta ƙasa ba ta wa'annan matattun ba.
Saboda kowane tsari za a bi na fidda ɗan takara, to ya kasance muna cikin shiri.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai 'yan siyasa da dama za su tsinci talatar su a Laraba baya da sabuwar dokar zaɓen nan ta bayyana cewa duk wanda yake riƙe da mukamin gwamnati kuma yake da sha'awar tsayawa takarar, matuƙar dai ba zaɓaɓɓe ba ne, to dole ne ya ajiye mukamin sa ya tafi yin takara akalla watanni 5 kafin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, ko kuma ya haƙura da takarar ya tsaya kan mukamin sa. Tuni gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya umarci duk wani mai riƙe da mukamin gwamnati ko kuma wanda gwamnatin tasa ta baiwa mukamin siyasa ya ajiye mukamin matuƙar yana da burin takara a zaɓen 2023. Wannan sadara dai ta sabuwar dokar zaɓe ta jefa 'yan siyasa da dama cikin rudani na rashin sanin makomarsu, musamman ma ga masu son yin takara. Ko a baya ma an ji yadda jaridar Daily Trust ta rawaito yadda wasu daga cikin jami'an gwamnatin shugaba Buhari ke da burin tsayawa takara a mukamai daban-daban, waɗanda suka hada da babban gwamnan bankin ƙasa Emefiele, ministan kwadago Chris Ngige, ministan sufuri Rotimi Amaechi, sai ministan ayyuka Fashola da kuma shi kansa ministan shari'a kuma babban attorney general Abubakar Malami, wanda rahotanni suka bayyana cewa yana son tsayawa takarar gwamna a jiharsa. To sai dai watan sadara ta sa su kansu shiga rudani na rashin sanin abin yi, yin takara ko kuma sauka daga mukamin minista. To sai dai wani rahoto da ke yawo shine an ji ministan shari'a kuma babban attorney general din na cewa ba za su bar wannan mataki da majalisun dokokin ƙasar nan suka ɗauka ba na rashin sake duba dokar domin su yi gyara, amma suka yi biris da buƙatar shugaban ƙasa suka zartar da ƙudurin ya kuma zama doka. A haka ministan ya ce suna da wasu hanyoyi da za su bi wajen warware gyaran dokar da majalisar ta yi. Ko me sabuwar kunshin dokar zaɓen ta kunsa? Barista Umar Usman Ɗanbaito ya duba mana ita, ga kuma bayaninsa.
Don muka kalli sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 cewa duk wani naɗaɗɗe wanda shugaban ƙasa ya naɗa ko kuma wanda gwamna ya naɗa, to wannan naɗaɗɗen ba shi da dama ko haƙƙi na tsayawa takara a lokacin da ake convention na jam'iyya ko kuma a primary election, mutukar yana zaune akan kujerar da aka naɗa shi. Saboda haka duk wani naɗaɗɗen minista, advisor ko kwamishina ko advisor na state, in yana son ya tsaya takara, to dangane da wannan a tanadi da ita dokar zaɓe ta yi, to dole sai ya ajiye mukaminsa kafin lokacin da zai primary election, wanda kuma idan ya ƙi yin haka, to wannan wata hujja ce da za ta sa ko da ya tsaya takara ya ci zaɓe, an zaɓe shi ko gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa, to idan 'yan adawa suka kai shi ƙara a gaban kotu, wannan zai zama dalili na a ƙwace wannan nasarar da ya samu. Kuma idan muka yi la'akari da yunkuri da 'yan majalisar tarayya suka yi bacin mai girma shugaban ƙasa ya aiko musu da wasiƙa na cewa su sake yi wa dai ita dokar zaɓen gyaran fuska domin a ƙyale naɗaɗɗun su tsaya takara, to idan muka yi la'akari da yadda ita wannan ƙudurin da aka gabatar a majalisa ya kasa tsallake karatu na biyu, wanda dukkan sanatoci suka zaɓi cewa ba su yadda a sake yi wa dokar zaɓe gyaran fuska ba, to wannan yana nuna cewa sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 cikin baka yana nan daram.
To kowane irin mataki ake zato ministan shari'a ka iya ɗauka? Mun sake tambayar barista Umar Usman Ɗanbaito.
Ni a fahimta ta, a matsayinsa na loya wanda kuma yake gogaggen loya, ina ga akwai matakai da za su iya bi na shari'a domin su kalubalanci shi wannan sashi ko kuma su nemi kotu ta yi fassara akan wannan sashen cewa shin zai iya hana waɗanda suke riƙe da madafan iko ci gaba da tsayawa takara. To amma ni a fahimta ta, ko da sun je kotu domin neman fassarar wannan sashi, to a ka'idar fassara da kotu take yi wa doka shine, na farko ita kotu tana amfani da literal Meaning ɗin doka, ma'ana ma'anar kalmomin da suke cikin dokar ba tare da an kawo wani abu na sarƙaƙiya ba. Kotu za ta ba wa dokar fassarar grammatical construction ɗin da yake cikin doka, bayyananniyar ma'anar doka. Kuma ma'anar wannan doka a bayyane shine a naɗaɗɗe ba zai tsaya takara ba. Saboda haka ni a fahimta ta, ko an je a neman fassara, ai ma'ana a bayyane take, ba wata fassara da kotu za ta zo da ita da nake tunanin za ta bambanta da wannan ma'anar da yake na zahiri. Sannan kuma a irin dai fassara da kotu take, wani sa'in zaka ga in ma'ana bata fita ba, kotu tana amfani da abin da ake ce masa mischief rule of interpretation, ma'ana fassara wacce kotu za ta yi amfani ta ga menene dalilin ma yin dokar. Saboda haka akan dalilin yin dokar sai kotu ta ɗora fassararta. To kuma kowa ya san cewa dalilin yin dokar hana naɗaɗɗu tsayawa takara shine domin a kawo gyara akan yadda abubuwa suke tafiya, domin a hana masu madafun iko yin amfani da damar da suke da ita wajen yin magudin zaɓe.
Barista Umar Usman Dan Baito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Da yawa daga masu sharhi kan al'amuran ƙasar nan dai na ganin gyaran sabuwar dokar zaɓen a matsayin wata sadara wacce za ta taimaka wajen rage yawan matsaloli da ake fama da su a zabukan ƙasa. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masani ne akan al'amuran siyasar ƙasar nan a Jami'ar Bayero na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Babu shakka wannan dokar ta sawa ma'aikatan gwamnati su ajiye, da musamman masu riƙe da makaman siyasa, tana da kyau ƙwarai da gaske, domin a demokradiyyance za ta daɗa taimakawa wajen samar da daidaito tsakanin 'yan takara. Wato yayin da aka ce wani yana riƙe da kujerar gwamnati, wani kuma yana wajen gwamnati, kuma su zo su nemi wani mukami tare, labudda wanda yake riƙe da wata kujera ta gwamnati zai samu wata falala ƙari akan wato wanda yake wajen gwamnati. Alal misali, za ta iya yiwuwa ya amfani da kuɗin ofis ɗinsa, za ta iya yiwuwa ya amfani da kayan aikin ofis ɗin shi, za ta iya yiwuwa ya yi amfani da wato ma'aikatan ofis ɗin shi, za a iya ɗaga masa ƙafa saboda alfarmar ofis ɗin shi. Saboda haka wannan yana daga abin da isa wato ya wajaba a yabi wannan dokar. Amma game da waɗanda ba sa so alhali suna riƙe da kujerar gwamnatin, ai dalilin da na faɗa ne isa, sun san cewa za su iya rabauta da kujerar gwamnatin, saboda haka ba sa son su ajiye. Sannan kuma wato akwai yiwuwar su ci zaɓe da yiwuwar su faɗi, don haka ba sa son su saki reshe su kama ganye. Ta yiwu su ajiye kujera kamar ta kwamishina ko ta minista su tafi neman zaɓen zama gwamna ko ɗan majalisa, kuma ba su samu ba, kuma ba lallai su dawo a mayar musu da kujerar da suka saki ba. Saboda haka akwai son kai da haɗama da kuma wato zama cikin shirin a zalunci wanda shi ba shi da wannan alfarma.
Dokta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan na Jami'ar Bayero. A lamarin ƙasar nan dai ana ganin abubuwan na ƙara zama wani babban laifi da karatunsa baya ƙarewa, inda ko a wannan rana ake ganin harkokin rayuwar 'yan ƙasar na ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali da wasu ke ganin gwamnatin da al'ummar ƙasar nan suka ɓata hankalin dare domin zuwan ta ta gaza sauke nauyin da suka ɗaura mata. Wala Allah kuma irin waɗancan matsaloli ne ya sanya hatta masu koke da muryar talaka irin su Kwamar Muktar Salisu ke ganin matuƙar ana buƙatar ci gaban al'ummar ƙasa, to fa wajibi ne a kwance rigiza a sake shiri.
Abubuwa na sun cakuɗe ta ko'ina. Mutum ana matsalar tsaro, yanzu ga matsalar mai, ga matsalar cin hanci da rashawa, dama tuntuni an yi 'yan Najeriya an san su kuma katutu. Sannan ga matsalar ilimi, shi kanshi yanzu ma har ma ya zama flag, ya zama abin yayi. In wannan ma sun daina yanzu da ASUU sun gama, ƙarshen ta wajen za su ɗauka. Ka rasa ma ina za mu. Wannan ƙasa tamu mun ƙi mu gane cewar dukkan mu muke da matsala, mu tashi tsaye. Wannan selfishness, ma'ana san zuciya da san kai da ya mamaye zuciya zukatanmu, ba ma da kishin ƙasa, ba damu da ƙasar mu ba, kowa ya kan shi ya sani, kowa abin da ya dame shi shi ne abin da yake gaban shi. Wannan ba inda za mu. Shugabanni su tsaya su gane cewar suna da haƙƙi ko ga wajen Allah ne. Mu kuma talakawa mu gane cewar daga cikin mu akwai waɗanda su ma suna ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewa.
Amma su wane ne masu ainihin matsala?
Masu ainihin matsalar shugabanci. Muna da matsala ta shugabanci saboda duk yawanci rashin kishin ƙasar da yake da baibaye su. Sannan mu ma ga masu rashin kishin. Ka duba ilimi, hatta nan ne ma muke ganin ake sa ran kishin ilimi, masu kishin ƙasa, dan da duk wanda ya fita daga jami'a to nan ne kololuwar wurin kishin ilimi, kishin ƙasa. To yanzu gashi yanzu kirikiri ana ta ɗaga lokaci. Wallahi akwai mutumin da sai yanzu kirikiri gashi nan yarsa saboda jira sai ta gama karatu ya mata aure, an sake ɗaga, an sake ɗaga, yanzu yana nan an rufe a asibiti.
Amma ana ba shi shugaban ƙasar ko kuma shugabannin ƙasar shawarar cewar ga halin da talaka ke ciki.
Shi din ne su sani cewa muna da haƙƙi kuma Allah zai tambaye su, ba dan kuma saboda wannan abu ya sha gaban mu ko ta ina Matsaloli barkatai. Mulkin siyasa ya sa wani iri ƙasa mu ta koma wata iri mara kan gado. Kullum in an toshe nan mun zama kamar riga tsoho riga, in an face nan ma gobe can zai balle. Yaushe zamani dan Allah da Annabi ina kira ga shugabannin ASUU ɗin nan siwa Allah su wa Annabi su kulli ilimi.
Amma misali ina batun matsalolin da suka ce suna fama da ita, me zai hana a magance musu inda shugabannin da gaske suke?
Eh, shugabanni su duba, dan saboda da shugabannin da ƴaƴa da su malaman yawanci ba su ƴaƴa suna karatu a ilimin jami'o'in, bale ya damu da makomarsu. So yawanci suna da duk watan duniya suna karɓar albashinsu.
Comrade Muktar Salisu kenan a nan Kano. Cikin kwanakin nan dai al'ummar ƙasar nan na fama da matsananciyar matsalar wutar lantarki ga kuma rashin man fetur har ma da matsalar man jirgin sama da kamfanonin jiragen ke barazanar dakatar da ayyukansu. A gefe guda kuma ga tsananin tsadar kayan abinci da kowace rana sabon farashi ne ke sake fitowa. Duk kuwa da ikirarin da gwamnati ke yi cewa tana iya bakin kokarinta. Anas Abba Dala ɗan jam'iyyar APC ne da ya ce da hannunsu suka kawo wannan gwamnatin, amma lokaci yayi da za su baiwa 'yan ƙasa shawara cewa su fara ɗaure kaya domin kawo sauyi.
Mun sha gaya al'umma a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC wanda muka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. Muna ta faɗin kasa wannan tun kafin a zo nan. Wallahi ba wani abu ba ne ya janyo wannan abu, ni a iya fahimta ta shine ba a iya ba. Dama ba mu shirya ba. Shugaba Muhammadu Buhari bai yi wa Najeriya wani irin shiri ba. Kawai a tunaninsa ɗaukan Najeriya i kamar aji ɗaya, in ya zo kawai in ya shige shi in rubuta abu kawai kowa ya gane ya gane. Ba mu shirya mata ba. Dama an yadda an iya, an ɗebo masana, ana karɓar shawara ta al'umma da na ƙasa da na sama da na tsakiya da ba laifi. Waɗanda suka zagaye shi su suka iya, shine kaga an tsinci wannan halin da ake ciki. Musamman shugaba President Goodluck muka ce bai iya ba, shine sakamakon abin da muke gani, abin da muka yi masa.
Amma wasu suna cewa wai shugaban ƙasa ya riga ya yi nasa, a cikin al'umma ne ya kamata a tuhumi mutane me yake faruwa, a ƙasa ma mutane suna da laifi.
Ba wani maganar ƙasa, duk in ka samu shugabanci mai ƙarfi ƙasa da kanta take gyaruwa. Ba magana ba ce ta ƙasa, magana ce ta ka samu shugabanci. Yau fa ka duba ka gani Malam Muzambi, mai babu shi, babu ruwa, babu wuta, babu tsaro, babu magani, babu abinci. Duk saktar da ka duba, duk wani layi da ka duba babu. Amma shugaba Muhammadu Buhari a matsayinsa na ministan harkokin man fetur ɗin Najeriya shekara 7 da wani abu bai taɓa fitowa ya ci al'ummar Najeriya ko ya ƙuri ba.
Ina mafita?
Mafita shine al'ummar mu su fito, musamman al'ummar arewacin Najeriya. Duk abin da jam'iyyar APC ta nuna mana a shugaban ƙasa mu kada shi.
Ɗan jam'iyyar APC ne ba?
Ɗan jam'iyyar APC ne ni. Mu tsaya mu zaɓi cancanta da mutunci. Wannan ita ce mafita al'ummar mu. Kada ka tsaya ka kalli jam'iyya, kada ka tsaya ka kalli mutane, ka tsaya ka kalli meye zai zamo ma masala wanda ko ranar alkiyama Allah ya tambaye ka kana da wuce yin wannan abu.
Sha nake 2015 cancantar aka bi, ya za a gane cancantar yanzu?
Ai ba mu gane a lokacin cancantar ba ne.
Anas Abba Dala kenan guda cikin shuhadawun jam'iyyar APC a nan Kano. Sai dai kuma duka waɗannan na faruwa ne a gabar da ita kanta jam'iyyar APC ke fama da kalubalen cikin gida, musamman kan sha'anin jagorancin jam'iyyar. Jihar Kano dai na daga cikin jihohin da ke fama da irin waɗancan ƙalubale, inda a wannan rana shugaban ƙungiyar nan ta sai abin da Sardauna ya ce Honorable Awalu Waro mai zane ke cewa tsarin G7 shine kaɗai tsarin da ke saita al'ummar ƙasar nan kan tafarkin demokradiyya. Ko da dai ya fara da yaba wa sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
Wakilci mai girma Sardauna ya riga ya fitar da mu kunya, kuma ina so da al'umma musamman waɗanda mai girma Sardauna yake wakilta a Kano ta tsakiya, akwai katafariyar makaranta ta koyon Qur'ani da haddasa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. An samar da kayayyaki na zamani da gini na zamani, ana nan ana yin sa a ƙaramar hukumar Gezawa a cikin Gunduwawa. Aikin nan yayi nisa, wannan iya wannan kadai wakilcin mai girma Sardauna ya riga ya biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Waya amma ƙudiri fa wanda zai amfani al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Ƙudiri su yanzu a majalisar ƙasa suwaye da tije suwaye suka saita majalisar, duk abubuwan da ake yi ko menene ake a majalisar ƙasa gudunmuwarsa ce da goyon bayansa da jajircewarsa ake samun saito al'amura yanzu a tarayyar Najeriya. Dan ma a jihar Kano muna samun tarnaki, dan ma a jihar Kano muna samun ƴan uba suna iyowa kanmu suna dakushe daraja da mutunci ta Sardauna wanda sun makara. Allah ya riga ya yi Sardauna ya kuma ce Sardaunan ne har yau har gobe talakan jihar Kano ya kasa manta.
Amma wani aiki ga misali ya zo ya ce zai buɗe aka ce wai an dakushe shi?
Yanzu ko agwalan nan namu ai an yi yunkurin dakushe mana aiki da aka so za a yi na block block a wannan karamar hukumar tamu. Sannan ni ɗin nan na lissafo makarantu da block block da mai girma Sardauna yayi yafi guda 160 a wannan jihar tamu daga hawansa. Wannan iya wannan kadai abubuwan sha'awa ne, abubuwan ayaba masa ne, wanda har a yanzu na ji mutane suna tsallakowa suna so su taba alfarmar Sardauna, ana alakanta da jam'iyyar PDP. Sardauna ba matsoraci bane, idan ya ce PDP zai yi, PDP za ta karɓe shi ta ƙasa, ba ta wa'annan matattun ba.
Akwai maganganun kenan a ƙasa.
Ta mutane muna turo mutane, yara suna faɗar maganganu marasa daɗi akan Sardauna, daga cewar an ga hoton Bello Yusuf Ɗanbatta da sauran makarraban Kwankwaso sun zo sun gaida Sardauna. Ko a wace jam'iyya kake, kowanne irin kabila ne kai, in dai ɗan Najeriya ne, Sardauna uban ƙasa ne. Ƙofarsa a buɗe take ta ga kowaye, kuma ƙofarsa a buɗe take ga kowanne ɗan jam'iyya ije ikai mai ziyara. Sardauna ba matsayin ɗan siyasa kaɗai muke ganin sa ba, muna kallon sa uba a arewa, uba a tarayyar Najeriya.
Amma a walwaro waccan magana da ake ta batuna kamar tattaunawa, wai akwai ta ko babu ita?
Wace tattaunawa da suwa?
Tsakaninsa da PDP.
Mu tattaunawa da muka sani, muna nan muna shiri mu ga menene hukuncin kotu a Supreme Court za a yi mana. Sannan na biyu, muna so kafin wannan kwamitin ma da aka naɗa na cewar su ne za su zo su jagoranci sulhun nan, ai mu shugaban kwamitin na Kano ne, ba mu yarda da shi ba.
A wani waro mai zane kenan daga tsagin G7 a jam'iyyar APC. To sai dai daga ƙaramar hukumar Gaya kuwa, wata al'umma ce ta ziyarci Lawan Sofe Gaya ɗan masanin Gaya, inda suka kai masa ziyara ta siyasa domin jin ina makomarsu ta kwana. Ga dai amsar da ya basu.
Da farko muna yi muku godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana mai mahimmancin gaske, domin ku ji halin da ake ciki a yanayin tafiyar siyasa, musamman ta wannan mazaɓa tamu ta Gaya Arewa, wacce ke ƙaramar hukumar Gaya ta jihar Kano. To abin da ake ciki shine, bayan tuntuɓa da jin jawabai sauransu a Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu dai ya yi mana bayanin cewa jam'iyya za a canja, kuma mu mun yanke hukunci, musamman ni Lawan Sofe ɗan masanin Gaya da sauran magoya bamu na wannan mazaɓa da na wannan karamar hukuma, mun bi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kafar sa kafar. Saboda haka wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP Alheri ita muke yi, ita za mu yi, kuma injiniya muke bi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi za mu bi, inda duk ya faɗa mu ma za mu faɗa, inda duk ya hau mu ma za mu hau, domin tabbatar musu zai jagorance mu inda za a je a sha wahala ba. Bayan haka ina so sanar da ku cewa Gaya Ajin Gida Albasu, Dr. Sanusi Abubakar Gagara shi ma ya bi wannan tafiya, ya zama ɗan jam'iyyar NNPP Alheri. Saboda haka da mu da magoya bayansa da magoya ba mu gabaki ɗaya mun ɗunguma zuwa wannan tafiya NNPP Alheri. Ya ce a sanar dukkanin magoya bayansa na Gaya Ajin Gida Albasu da su ɗunguma tafiya su tafi. Wannan tafiya da kuke ganin ta, tafiya ce mai muhimmanci, tafiya ce wadda ta kawo canji a Najeriya, tafiya ce wadda ta kawo canjin yanayin siyasa a Najeriya, jihar Kano, dukkanin faɗin ƙaramar hukumar Gaya. Saboda haka matasa da sauran al'umma, muna so mu ga muku bin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa wannan jam'iyya ta NNPP alheri ne. Taken wannan jam'iyya ne NNPP alheri. NNPP alheri. NNPP alheri. Kwankwasiya amana. Kwankwasiya.
Lon Sofe Gaya kenan dan masanin Gaya a ƙaramar hukumar Gaya. Daga ƙaramar hukumar Birni kuwa, Honorable Ilyasu Koki ne ya shigo da kalaman yabo ga wakilin su Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa dangane da batun gudanar musu da ayyukan raya ƙasa. Har ma ya ce yana da wani sako daga al'ummar yankin.
Tawassali da ayyukan da yake na alkhairi da zai amsa kira in lokaci yayi za su ya masa. Ba don komai ba, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ko zuwa kai ka auna ka gani aikin da yake yi a Sharaɗa yanzu na titina da yake yi ba ƙaramin ci gaba bane. Ɗauko matasa da ya kai ƙasashen waje sama da mutum 80 su je su yi ilimi, waɗannan su za su zama shugabannin al'umma nan gaba. To don haka ni ma na yarda.
Amma ana ganin karamar hukumar sa ta birni ita kaɗai ma na zama masa babban ƙalubale, balantana kuma jihar Kano.
Ƙaramar hukuma fa mun wuce ta yanzu, Malam Jayin. Duk mutumin da yake neman kujerar, Malam Jayin, a matsayinka na ɗan jarida ko ka kake neman wannan kujerar, ka je ka karɓa. Mun fice wannan kujerar, yanzu magana ake ta matasa ake nema yanzu a jihar
Jihar Kano fa da faɗi, ƙananan hukumomi 44.
To ai karamar hukuma 44, ga ya mun wani ɗan majalisa ne tun Najeriya ba ɗan majalisar da yake aikin da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake.
Karamar hukumar birni na yawan jefa masa ƙalubale akan wai a tashi a gabatar da kudiri.
Don Allah don Annabi, yanzu ba kudiri muke nema ba, magana muke ta ya za a yi a ciyar da al'ummar karamar hukumar birni da na jihar Kano gaba. Yau kudirin da za ka je ka kai shi a shekara 30 ma ba kula shi ba. Magana muke ya za a yi a gina ɗan adam. Gwamnatin da za a yi irin ta Sardaunan Kano, mai girma mana Ibrahim Shekarau da mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, ba don koyo ba sun taimaki jihar Kano, Sha'aban taimakon jihar Kano ya toyi.
Ga misali a mazaɓarka ta Koki, me aka aiwatar ma ga misali?
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Kan ma ya zama ɗan majalisa, ni na fara cin moriyar shi a ban a mazaɓata ta Mazaitawa, ba don kuma ta bi sabuwar ƙofa kaga irin block ɗin da ya gina mana domin al'umma yara su samu ilimi. Bayan wannan akwai yara matasa da aka ɗauka bayan ya zama ɗan majalisa, suna ƙasashen waje suna ƙaro ilimi a yanzu a mazaɓata ta Zaitawa. Da ko aiki a yanzu nan akwai interlock da za a zuba mana a lunguna, a yanzu aikin yana nan zuwa. Da ko sola da ake ta sawa a inda yanzu ana neman ma hasken lantarki domin mai tsaro ya inganta, to mun samu sola ta fi gudano a mazaɓar Zaitawa.
Amma dukkanin waɗannan abubuwan dama shine aikin ɗan majalisa, anya ko Ilyas Koki?
To ai yanzu na ga ma yanzu ma ya kawo magana cewa akwai ƙuduri na za a yi mana titi Koki daga bakin masallacin Juma'a zuwa bakin zu, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ke za nake kira da mai girma gwamna da ko titin 'yan tsaki, mai girma gwamna an yi aikin, amma yanzu magana ake akwai kilomita 1 da ya rage ba a ƙarasa shi ba wanda zai tafi ya haɗe da sallari a ƙarasa shi.
Ilyasu Koki kenan daga APC ƙaramar hukumar birni da kewaye. Kuma da yake batu ake na shaɓar Roman demokradiyya, a ƙarshen makon nan ne aka jiyo wakilin yankin Wudil da Garko, Injiniya Muhammad Ali Wudil, ya gudanar da wani rabon tallafi ga al'ummar yankunan biyu. Kuma yayin wannan rabo an jiyo mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje na jawabin ƙarfafa gwiwa.
Rana ce mai mahimmanci, rana ce ingantacciya, ranar da wannan bawan Allah ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. Ɗan majalisa na Wudil da Garko, wanda daman can ya gabatar da ayyuka na alheri kala kala. Shigo wannan da za mu yi, wato yanayin titin da muka hawo, muka ji motoci sun ɗauka shuwa. Ba sai da gyangyaɗi ya ɗebe ta. Oh, Allahu akbar, Allahu akbar. Injiniya Wudil, Allah ya saka maka da alheri. Ga ayyuka na asibiti saboda harkar lafiya, ga ayyuka na makarantu, ga kuma wuta, wuta da a wasu wuraren ake kuka. Yanzu wai shi ne bature yake cewa 24/7, abin da ake nufi da wannan, a kowace rana akwai awa 24, a kowane sati akwai kwana 7. Saboda haka injiniya ya kawo mana wuta wanda a kowane lokaci al'umma dai da muke wannan ɓangare, sana'a ne za mu yi, kallon bol ne za a yi, wani al'amari ne da yake buƙatar haske, to wannan Allah ya hore, Allah ya bashi iko ya kuma gabatar. Kun ga ya sauke nauyi kenan ko? Akwai abubuwa da yawa da yawa da yawa da ba saboda wannan bawan Allah dattijo ne, dattijan arziki, ya yi mun gani, ya maimai, ya maimai, kuma in Allah ya so ya yarda, a yanayin yadda na ga yawan mu a nan wajen da kujerun zama ma ba su wadata ba. Amma wanda ya magana ɗazu, ina jin shugaba ne na masu rinjaye, yake magana in nan kadai aka jefa ƙuri'a magana ta ƙare. To balle sauran yan uwanmu kuma da suke a Wudil suke kuma a Garko. To shi yasa gwaggo take fata yara yan ƙanana, dan Allah in an ƙarasa an kai shekara 18, a je a ɗauki rijista, a ɗauki rijista ta jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, saboda kowane tsari za a bi na fidda ɗan takara to ya kasance muna cikin shiri.
Mai ɗakin gwamnan Kano kenan Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Da yammacin yau ne wasu kafafen yada labarai suka rawaito cewa jagoran jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi wata ganawa ta musamman da sanatocin jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan. Ganawar dai, kamar yadda rahotanni suka bayyana, tana da alaƙa da roƙonsa da yayi cewa yana buƙatar goyon bayan su a buƙatar sa ta takarar shugabancin ƙasar nan da yake nema ƙarƙashin doron jam'iyyar tasu ta APC. Tinubu ya shaida wa zauren sanatocin cewa a matsayinsa na wanda ya taɓa yin gwamna kuma ya taɓa yin sanata, zai iya riƙe ƙasar nan ya kuma kai ta inda ake da buƙata. Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da a yammacin yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yake da wata wasiƙa ga ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin Sanata Abubakar Bagudu. Shugaba Buhari ya shaida wa zauren gwamnonin cewa ya kula cewa jam'iyyar APC na cike da rikice-rikicen cikin gida wanda kuma ke ƙara tsamari. Kuma a gefe guda ga rigingimu da aka kai kotu duka a cikin jam'iyyar. A don haka yake umartar jam'iyyar cewa kowa ya tsaya a matsayinsa, ma'ana dai a tsaya a matakin da ake a baya. Kuma sannan dole ne shugaban riƙon gwamna Mai Mala Buni ya ci gaba da zama a matsayin shugaban jam'iyyar APC har ta kai shi ga lokacin da zai shirya taron jam'iyyar na ƙasa. Sabanin yadda wasu gwamnonin ke yaɗawa cewa shugaba Buhari ya haska cewa a cire Mai Mala Buni kuma mai gurbin sa da gwamna Abubakar Sani Bello. Gabanin zuwan wannan wasiƙa dai, a baya a wata hira da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, an ji shi yana cewa shugaba Buhari da kansa ne ya haska musu cewa a tsige Mai Mala Bunin daga shugabancin jam'iyyar a kuma mai gurbin sa da mataimakinsa Abubakar Sani Bello. Da yawa daga masu fashin baki dai na cewa matuƙar jagororin jam'iyyar APC ba su tsaya sun yi wa tufkar hanci ba, jam'iyyar za ta iya fadawa rudani na shari'a Da ka iya sawa jam'iyyar hamayya ta ribata daga rikicin gidan APC. To Allah ya kyauta.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.